Ya zo ya illatar da mu.
Daukacin jama'ar Najeriya, kuma hankalta mu yi hatara, idan ba mu yaƙi malaria ba, hakika ita za ta yaƙe mu.
Jama'a masu saurare na, barkanmu da zuwa dandalin jita-jita na. Kamar da yadda kuka sani, suna na Zilke, idanu da kunne da baki da hanci na ko'ina. Kamar da yadda kuka sani, ina kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu. A yau ma dai labari ne nake ɗauke da shi, ba gulma ba. Magana ce akan al'ada kamar yadda muka saba yi a kullum. Kuma kamar ma'aikatar lafiya ta tarayya tana son ta kawar da zazzaɓin cizon sauro gabaki ɗaya a ƙasar nan. Ku dai kun san cewa zazzaɓin cizon sauro matsala ce, kuma idan ba a magance wannan matsalar ba, to za ta zama ba za a iya jurewa ba. Don haka a yanzu kowa ya kamata ya fahimci menene zazzaɓin cizon sauro, ta yadda za a kare kai da kuma yadda za a magance ta. Jama'ata, a yanzu dai muna kan hanyarmu ta zuwa wani ƙauye.
Ya haƙuri yanzu za mu. To jama'a saurara. A tambayar da zan fara yi ita ce, a cikin al'ummar nan akwai wanda ke fama da zazzaɓin cizon sauro?
Wasu lokuta muna fama da su, amma ba wani abu ne mai tsanani gaskiya ne.
Me yasa zaka ce ba wani abu ne mai tsanani? Gaskiya muna fama da zazzaɓin cizon sauro.
Ke tsaya mana da Allah Maryamu, kina ta wance mu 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 mu. Ni ba na fama da zazzaɓin cizon sauro, ke kina fama da ita, ki cire ni a ciki.
Wai ma dakata. Wai dan Allah me zazzaɓin cizon sauro ne?
A to lalle.
Zazzabin cizon sauro cuta ne da ke sanya zafin jiki, kuma yana sanya mutum ya yi amai.
To yanzu likita ya kana nufin cewa duk rashin lafiyar da muke zazzaɓin cizon sauro ne?
A'a mallam, ba kowanne zazzaɓi ba ne zazzaɓin cizon sauro. Eh.
Ta yaya mutum zai iya gane zazzaɓin cizon sauro?
Zazzabin cizon sauro shine wanda yake haifar da zafin jiki, musamman idan mutum yana tafiya a rana.
Tsaya da Allah, ƙarya kike bari. Ruwan da tafashi yake ja mana zazzaɓin cizon sauro.
A'a to malam, ruwan datti amma dai a cikin muhalli ko?
To likita, wace alaƙa ce tsakanin ruwan datti da muhalli kuma wanda zai kawo zazzaɓin cizon sauro? Ina maka taɗin ruwan dattin da muke sha shi yake haifar mana da zazzaɓin cizon sauro.
Kai, wai kowa ya gaya muku wannan maganganun na ƙarya, na ƙaryar banza da wofi ne haka dan Allah?
Likita, abin da kowa ya sani ne ai.
To shikenan, kar ku damu. Wannan shine yasa dalilin da yasa muke nan. Mun zo ne don mu tabbatar da cewa kun fahimci abin da ke haifar da zazzaɓin cizon sauro da kuma yadda ake rigakafin shi da kuma yadda ake maganin shi. Kuna ji na ko? To, na farko dai abin da ke kawo zazzaɓin cizon sauro shine wato shi kanki kanshi sauron. Wato akwai sauron wanda ke ɗauke da cutar, wanda idan dai ya cije mutum bayan shi kenan sai ya kamu da zazzaɓin cizon sauro. Yawwa. Na'am.
Kana nufin yawan shan barasa baya haifar da zazzaɓin cizon sauro?
A'a malama, yawan shan barasa baya haifar da zazzaɓin cizon sauro, amma dai yana haifar da cutar kansa.
To amma tsaya likita, idan ruwan sama ya doki mutum fa shi ma yana jawo zazzaɓin cizon sauro?
A'a malam, dukan ruwan sama sai dai ya sa mutum ya kamu da cutar sanyi, amma ba zazzaɓin cizon sauro ba. Mutum ɗaya tilo wanda ke iya kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro sai dai wanda sauron ya cija. Da fatan ka gane malam. Yawwa.
Amma likita, ai na ga a ko ina akwai sauro. Ta ya za a yi sauron ba za su cije mu ba?
Wannan ma ai tambaya.
A wannan tambaya ce mai kyau, kuma a nan maganar rigakafin ta shigo. Ta yanzu maganar da za mu shi ne ta yaya za mu kori sauro daga muhallinmu?
Wajen saka maganin sauro a gidajenmu mana.
Aha, sai kuma me?
Sai kuma rufe ƙofofi da wundodi a kowane dare.
Aha, ƙwarai kuwa, to sai kuma me? A'a, duk kun yi shiru. Kuna nufin cewa ba ku amfani da raga? Eh?
A ƙwarai akwai windo mana.
A'a, ba wannan nake nufi ba. Raga wacce za ku kwanta a cikinta, wacce saboda sauro kada ya cije ku?
A'a to wannan ina da shi. Ina da shi.
Okay.
Amma ni wallahi na ɗauka cewa wannan ragar ta ratayawa ne a sama ka kwanta a
Ah, ba matsala, zan maka bayanin yadda za mu yi amfani da ita. Ku ka sauran mutanen kuna da ita ko kuwa yaya?
Ma san shi ba.
Yanzu kuna nufin ba ku san wannan ragar ba?
Sani ba.
A to, a kai Malam Adamu, ya aka ka samu taka?
Ni ma a wani wuri aka bani ita.
A'a, to ba matsala, za mu dawo kan maganar wannan ITN ɗin.
Likita.
Na'am?
Menene ITN ɗin shi kanshi?
ITN dai ita ce raga wacce take ɗauke da maganin ƙwari. Yawwa.
Na fi son ITN ɗin ma dan ya fi sauƙi wurin amfani.
Gaskiya.
Eh, a babu matsala, zan nuna muku. Amma bari mu gama da wannan tattaunawar tukunna. To, waɗanne hanyoyi za mu bi wajen korar sauro daga muhallinmu saboda kada su cije mu? Mun yi magana akan gidan sauro. To sai me kuma? A'a, na ji kun yi shiru. Ya kamata mu mai da hankali wajen kiyaye tsaftar muhallinmu, mu tabbatar cewa babu magudanan ruwa a kusa da gidajenmu. Kuma ko da akwai, ya zamto mun basa cikin tsafta, mun basa a bushe, yanda sauro ba zai tare ya zo ya cije mu ba. Yawwa, da fatan dai kun gane me nake faɗa. Yawwa, ku kai hata shara ma ya kamata mu dinga nisanta ta daga muhallinmu. Yau dama duk irin wannan wajajen shi ne sauro ke samu ya ɓoye da daddare ya zo ya cije mu. Da fata kun gane wannan.
Mun gane.
Yawwa.
Amma ta yaya za mu tsaftace magudanan ruwanmu, likita?
To, wannan abin da ya kamata ku rinka yi shine akai akai ya kamata ku rinka tsaftace magudanan ruwanku. To abu ne wanda ya kamata ku rinka yin shi akai akai. Yau tsaftar muhallinku ba, ba wai za ku yi ba ne kawai sau ɗaya. Da fata kun fahimta. To wannan shine zai tsare ku daga kamuwa daga zazzaɓin cizon sauro. Yawwa.
Mun gane.
To, a shirye kuke ku yaƙi da zazzaɓin cizon sauro?
Ƙwarai da gaske.
A shirye kuke?
Ƙwarai kuwa.
Ba fana jin ku, a shirye kuke?
A shirye muke tsaf.
To shikenan. A zan kira abokin aiki na Zilke, wanda yanzu zai kawo min wannan raga ta ITN guda ɗaya na nuna muku yadda take. Ina Zilke? Yawa, da Allah ba ni abin nan guda ɗaya, ɗauko mini.
An gama da su.
Yawwa. Eh, har a nuna muku gani yadda abin yake. Ta. A to wannan ita ce a cikin leda da kuke ganin ta. Yawwa. Ta. A wannan ita ce ITN. Yadda ake amfani da ita shine idan kun buɗe ta, kada ku rataye ta a rana. Domin yana da sinadari wanda kuma wannan sinadarin shi ke kashe sauro. Yawa. Wannan da kuke gani, wannan ragar za ku shanya ta a inuwa, wato na tsawon awa 24 kenan, wato kwana ɗaya kenan, kafin ku yi amfani da ita. Da fatan kun gane. Yawwa. Kwata-kwata ba za ku yi amfani da shi ba ranar da kuka karɓa. Yawwa, sai kun shanya tukunna ya ɗibi wannan lokacin sannan za ku yi amfani da shi.
Mun gane.
Yawwa.
Shi yasa da na karɓo na waran da na karɓo.
Eh.
Da na kwanta da shi cikin daren, washe gari jiki na ya cikin ƙaiƙayi. Shi yasa ma ni nace na haƙura ba ma na sake amfani da shi.
Ayya, ai da ka shanya shi a cikin inuwa na tsawon awa 24, to da ka yi baccinka cikin ƙoshin lafiya. Wallahi ba wata matsala, ba za ka ji sauro a kusa da kai ba ko kaɗan. Kuma za ku yi amfani da shi har na tsayin shekara 4.
Shekara 4, likita?
Ƙwarai ko, shekara 4.
Ba zai yi datti ba?
Wannan ma tambaya ce mai kyau. Idan dai yayi datti, za a iya ɗan fito da shi a wanke shi ko da sau ɗaya ne a shekara. Kun gane ai? Kuma kun tashi shanya shi, kada ku manta ku shanya shi a inuwa ba a rana ba. Saboda yana da sinadari.
To likita, idan ragar ya yage kuma fa?
Ha, za ku iya samun zare da allura ku ɗinke mana. Ai ba wani abu ba ne, saboda kada sauraye su dinga shiga ta ramuka.
Idan yagan kuma yayi yawa fa, likita?
A'a, to ai ba wani tsada gare ta ba, sai ku canja ragar.
Nawa ne?
A'a, to ai ba wai wata tsada ne da ita ba ai. Kawai ₦10,000 ne kawai. Kai, kai, ku tsaya, ku mai da wukar, ku mai da wukar. Kyauta ne, wasa nake muku. Wasa nake muku. Yawwa to. Don haka ku yi amfani da wannan raga ta ITN wajen kare kanku da kuma yaranku. Musamman ƙananan yara, domin su suka fi haɗarin kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. Kuna ji na ai?
Muna jin ka.
Don haka lokaci na gaba za mu zo mu raba muku wannan raga insha Allahu.
A'a, a'a.
Meye kuma, malam?
Gaskiya bayanan sun yawa, dan ba mu iya fahimta.
Kada ka damu, za ku fahimta. Yanzu dai ga mataimaki na nan, shine Zilke, wanda shi zai raba muku wannan raga ta ITN din.
A likita, godiya muke yi.
Yau, a'a, ba ni za ku godewa ba. Wayanda za ku godewa su ne ma'aikatan lafiya ta ƙasa.
A kai ma ka cancanci godiya ai.
Likita, ai kai ma ai kana ƙoƙari da
Yana da kyau mu kare kanmu da 'ya'yanmu daga cutar zazzaɓin cizon sauro. Cutar zazzaɓin cizon sauro na kashe yara 300,000 a kowane shekara a Najeriya. Yana kuma kashe mata masu juna biyu har ma da manya. Idan wani a cikin gidanku yana fama da zazzaɓi, ku yi sauri ku kai shi asibiti ko cibiyar lafiya mafi kusa don yin gwaji.
Kar ku zauna a gida kuna ƙoƙarin yin hasashen dalilin zazzaɓin, kuma kar ku yi gaggawan siyan magungunan da ba likita ba ne ya rubuta. Ku yi barci cikin gidan sauro mai maganin ƙwari a kowane dare. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar lafiya ta tarayya.
Mu yaƙi zazzaɓin malaria kafin ya zo ya